Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kamar kullum kuma muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda muke kawo muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Kamar kullum a yau muna tafa da zazzafan littafi mai suna Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Antin S&S, wanda idan ma sauraro kuna biye da mu za ku ji yadda littafin yake ɗauke da cakwakiya, badakala, soyayya tare da ban haushi da ban al'ajabi. Ku dai ku biyo mu. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda aka gama cece ku ce tsakanin Aliyu da Umar akan Mafus, har ma Khadija ta je ta kirawo malam da iyayenta mata domin su zo su ga abin da ke faruwa a waje. Baya ga fitowar kuma da suka yi, suka gane wa idanunsu dawowar Mafus ɗin, bayan mamaki da su ma iyayen nasu suka yi na ganin Mafus ɗin, malam ya ba su izini kan cewar dukkaninsu su shigo gida saboda idan jama'a kada su farga su gane abin da ke faruwa. Wanda bayan shigar su nema shi kuma Khalid da ke gefe ya cika da mamaki, yana kuma wasi akan wannan abu da ya gani, ya kasa fahimta, bai kuma ji akan me ake rigimar batun da ya hango Aliyu ya mari Faruk, ya hango kuma ana cacar baki a gefe guda, kuma ya ji bakin ciki a zuciyarsa na ganin dawowar Mahfuz, tunda ya sa a ransa cewar zai samu Khadija kwana kusa idan har maganarsa ta je gaban malam. Duk da dai bai san inda Mahfuz din ya je ba, bai kuma san me yasa ya bar gida ba, tunda dai shi a saninsa Aliyu ya sha rufe shi. Idan ya tambaye shi ya baya ganin Mahfuz, Aliyu yakan ce masa ai Mahfuz din ya koma karatu. A hakan kullun dai Aliyun ke rufe shi, shi yasa a yanzu da ya ga Mahfuz ya ji haushi ya cika shi, tunda dai yana da labarin soyayyar da Mahfuz da Khadija suke wa juna kafin ya tafin kenan. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu dora. A ɓangaren mutanen Turai kuwa, Fatima da Alhaji Hamza sun yi masauki mai kyau. Fatima tana shanawa domin takan ɗebe kewa a gun shakatawar Turawa, ko kuma ya kai ta gun shan askirim, ko kuma gurin kallon wasa ko club. Kai ba ta da wata damuwa dai tunda ta je Turai. Ya ringa mata siyayya na kayan more rayuwa, haka suturu ba magana masu tsadar gaske. Kafin su dawo sai ta yi wani kiba, ta murje, ta ƙara haske. Shi kansa faɗa mata yake na irin kyan da ta ƙara yi. Takan ji daɗi a ranta, ta yi ta zubar murmushi. Dama hakan take so a yi, dama inda kuɗin ka dole ka canza ka dawo mutum mai kima da daraja da kyan gani. Da suka tsaye da ranar dawowa, ta ji kamar kar su dawo, sai da ya rarrashe ta ya ce ta kwantar da hankalinta, zai dawo da ita Turai nan ba da jimawa ba, lokuta kalilan. Yanzu ma kayan da ya odarsa sun kammala na kasuwancinsa, shi yasa zai koma Najeriya, saboda shi dama riba biyu yasa suka zo, su huta kuma ya sayi kayayyakin da ya saba siya a Turai, wato kayan furnitures da suturin maza da na mata, sai ya tura su ta jirgi kawai. Ita inda ta ringa jin daɗi ma da ya fasa mata kai cewar da ita kawai taɓa zuwa duk cikin 'yan matan da ya yi ko zai iyakarsa Abuja da Alhaji Hamza, shi yasa ta ringa jin ita ɗin wata ce a gurinsa. Ko da suka dawo Najeriya, kai tsaye gidanta da ya bata ya kai ta. Ta sha mamaki yadda gidan ya keru. Gidan yana da gate, ga fulawoyi, yana da ɗakuna sun kai bakwai. Ta ringa yaban gidan a fili saboda ya ji daɗin yaban. Shi ko faɗi yake, ai tun da kina faranta min baby, ni ma dole ne na faranta miki zuciya. Ke dai ki sha kurminki, idan kayan da na yi odar su na furnitures ma suka iso sai kin zaɓa kin darje. Ta kankame shi tana murna. Da kayan kuwa suka zo, ta haɗa ɗakinta, ta gyara shi da kayan furnitures ɗin da labulaye yan ubansin da kayan electric. Abu yayi. A ranar sai da ya taya ta kwana saboda ta ce tsoron gidan take jin. Ta ringa zuba masa shagwaba sai ka ce bebin gaske. Shi ko biye mata ya ringa yi saboda.
Saboda yana jin daɗin kasancewarsa da ita. Wani zubin ko iyalinsa ba sa ganin sa yana manne da Fatima. A cikin watan ta nemi dillalai ta sanar musu tana son a nemo mata 'yan hayar ɗakuna, ba za ta iya zama ita ɗaya a gidan ba, za ta ba da ɗakunan. Aikon aka kawo mata 'yan haya, amma dukansu ɗakunan ukun da suka kama babu mai aure, zaman kansu suke yi. Hakan ba komai ba ne a ranta, daɗi ma ta ji saboda ba ta son masu auren kada mazajensu su takura mata. Kowace a gidan ba ta zama, yawon su na dandi suke cillawa, amma bata yarda ta ba su ƙofar suna kawo mata garada gida ba. Suna shayinta matuƙa saboda suna karuwa da ita. Baya ga yafe musu kuɗin haya da ta yi, har abin arziki take musu. Sauran ɗakunan da suke kulle kuwa da kanta ta kawo matan kalar waɗancan suka zauna a cikinsu. Wani kulob take zuwa, a nan suka haɗu da ƙawayen nata mata, ta kawo su kuwa gidan. A lokacin alhajinta baya gari, ya yi tafiya fin sati, shine ta tafi kulob domin yin nishaɗi. To a nan Allah ya haɗa ta da su, wato Lamsu Cika da kuma Bili, wanda su matan tirai ne, kowannen su gaban iyayensu suka bari suka shiga harkar bariki. Hajiya Uwala mai idan cin naira, uwar goyon yaro muƙaddar, tana ci gaba da riƙe shi cikin jin daɗin yadda Alhaji Ibrahim ke mata watsin kuɗi a kansa. Kafin wata yayi da yake biyan ta maƙudan kuɗaɗe, takan ci yafi abin da yake bata a ƙarshen watan ma, domin bata da aiki sai na ta yi ta masa kwamfulan akan yaron yana rashin lafiya, ta yi ta zariyar asibiti na ƙarya, ko kuma ta ce za ta kai shi gidan wasan yara. A hakan dai take tatsar Alhaji iya rabanta. A lokacin yaron ya fara tafiya, yaro ya yi kyau, ya murje tamkar agun uwarsa yake. In ka gan shi dole ka yi sha'awarsa matuƙa, sai ka zaci ɗan Balarabiya ne. Yaron yana tafiyarsa ko ina, ga wayo ga kyau da Allah ya bashi. Yana da shekara 3, amma idan ka gan shi sai ka ce ya yi shekara 5. Yawan tatsar da take wa Alhaji tana samun kuɗi tana bazazawa kuwa, hakan sai ya fara bakanta ran Hajiya Deluwa, domin ta ga yadda Hajiya Uwalen ke samun nerori a gun Alhaji, ta rasa hanyar da za ta bi ita ma ta ringa samu a gunsa. Sai ya zama kullum takan saka ta kunce akan na yadda za ta yi ta karɓa yaron a gun Hajiya Uwale, ko kuma ta sace shi ta kashe shi kowa ma ya rasa, dinda ta ga yanzu Alhajin yana son yaron sosai. Allah ya saka masa soyayya yaronsa a ransa, baya son damuwarsa ko kaɗan, ko ƙudurin boka yake so ya cika, wannan dai sirrin yana zuciyarsa. To hakan take so ita ma ta samu dama ta dama. Shawarar Mu'azzam ta nema, yaron Alhaji wanda ke da sirrin Alhaji kaf a hannunsa, tunda shine da kansa dama ya je har ƙarƙashin wata gada ya ɗauko wannan mahaukaciyar da ta haifi yaron. Tashin farko Hajiya Deluwa ta yi mamakin ashe shi ma Mu'azzam yana ciki da wannan lamari, don haka sai ya ji daɗin yadda ya samu abokiyar aikin da yake so ya kulla kwanan nan. Ya gyara tsayuwa yana murmushi ya ce, "Kin san me za mu yi?" Ta girgiza kanta ta ce, "Sai ka faɗa, Mu'azzamu." Ya ce da ita, "Abu mafi sauƙi, kidnapping ɗinsa kawai za mu yi domin mu samu miliyoyi a gun Alhaji." Ta hau gyaɗa kai tana murmushi, "Wannan shawara taka ta yi, sai dai ina za mu kai shi in mun sace shi?" Ya yi wata barauniyar dariya ya ce, "Ina da wani gida a ƙauyenmu wanda ko a cikin ƙauyen ba kowa ke zuwa area da yake ba, saboda yanda ya shiga surkuki, gidajen maƙwabtaka da shi ma tsilli tsilli ne, sai kuma dajijjika da ke kusa da shi can bayan gari ne." Ta hau gyaɗa kai ta gamsu ta ce masa, "Wannan magana taka ta yi a guna, hakan za a yi, ka bar komai a guna, don haka in dai na sato shi zan kira ka, in ya so sai mu tsaye da inda za mu haɗin kawai a kai shi can." Nan kuwa Mu'azzam ya gaya mata wanda ko ni ban ji ba, balle in je in ɗauko muku rahoto. A ɓangaren gidan malam kuwa, a babbar tabarma suke a tsakar gida, malam da matansa na gefe guda, kafatanin yaran suna zazzaune gabansa sun nutsu suna sauraron cewarsa. Khadija na jikin innarta, ta yayi lakwas a jikinta, jikinta yayi matuƙar sanyi sosai, bata daina jin faduwar gaban ba, idan ta dai yana kan Mahfuz ɗinta, wani ƙaunar na ƙara shigarta. Baya ma da ta ga ya ƙara kyau da kwarjini da cikar kamala, tabbas dai yanda aka yi hankalinsa a kwance yake a duk inda ya je din. Malam ne ya gyaran murya ya ce, "Na gode wa Allah mai kowa mai komai da ya nuna min ranar da ɗana ya dawo gida ba tare da na sha wahala ko shi ya sha ba. Ina fatan kunnuwa na su jiyo min alkhairi a game da yanda na gan shi ya koma ba kamar yanda ya bar gida ba, domin da alama ɗana Mahfuz babu wahala a tattare da shi." Ya kalli Mahfuz ɗin da kansa ke duke yana goge hawaye ya ce masa, "Mahfuz, kai ɗana ne na gari kuma tsaftatacce wanda yake da biyayya da kyan hali, ko me kuma mahaifinka ya zama ko ya yi mana ba za mu taɓa gudun ka ba, domin kai dolen mu ne, tamkar ni na haife ka nake ji, tunda kamar hakan ne tun kana yaron ka ba na shaƙu da kai kake gabana, kafin ma na samu nawa yaron kai nake da shi. Don haka bayan faruwar abubuwa da wucewarsu, ina so ka gaya min a nutsa inda ka je da kuma dalilin ka na barin ahalinka ba tare da mu mun guje ka ba." Mahfuz ya gyara zama tare da tattaro nutsuwarsa, ya dubi malam muryarsa a sanye ya ce da shi, "Wato malam, bani da bakin gode maka, ba kuma ni da bakin baka haƙuri na abin da ɗan uwanka mahaifina yi maka, wanda ya cancanci ka yi masa babban hukunci. Ni.
Kaina ko kai masa hukunci ko ba kai masa ba, na sha alwashin sai na yi masa na hukuncin, tunda ya bata min suna, wanda na san ya cuce ni har tsufana da jikokinsa, tunda na san bamu mai sha'awar ya bani yarsa na aura ko da kai ne. Abin da yasa kuma na bar gida shine ina kunyar ku, ina kunyar haɗuwa da yan unguwa in sun ji, domin na san abin dole ne ya yada gari. Sannan ko na zauna zan takura ne, tunda ko ba ku kore ni ba dole za ku canza min. A dan haka dai da ba ku haƙuri zan fara. Daga masa hannu malam yayi ya ce, ba wannan dogon sharhin na nema ba, dalilin ka na barin gida da inda ka nufa har ka daɗe ka zama haka nake nema. Dan ma na ji dalilin ka na tafiyar, amma ban ji inda ka nema ka zauna ba da har ka zama wani. Gashi na ganka da arzikinka na mota, kuma na ji matakar tsoro da lamarinka. Mahfuz ya dukar da kansa ya fara batu kamar haka: wato tun da na fita ban san inda na nufa ba, ni dai na san a kafa na ringa tafiya, kuma ban daina hawaye ba sai da na ɗau lokaci akan hanya ta harfin awa 5, wanda ban tsinci kaina a ko ina ba sai a Kano, wanda kuma yunwa da kishirwa da damuwa ta kayar da ni a wata unguwa ta masu kuɗi a gefen titi da gefen magariba. Ni dai ban tsinci kaina a ko ina ba sai a gadon asibiti, wanda a lokacin an yi sallar asuba, sanyin ne ya tashe ni. Ina buɗe ido na sai na ganna a kwance akan gadon asibiti, an saka min ruwa, ga likitoci a kaina a tsatsaye suna min sannu. Na kalle su na ce musu, ina ne nan? Wani daga cikin likitocin ya ce da ni, asibiti ne aka kawo ka, sannu kaji, komai zai da maka normal yaro. Da yake ruwan ya kusa karewa sai suka hana ni motsawa har sai da ya kare suka cire min. Sai kuma ga wani hamshaki ya shigo, ya sha babbar shadda a jikinsa, fuskarsa da gilas fari ne sosai tamkar balarabe, fuskarsa da annushuwa ya nufo gadon da nake yana murna yana min sannu. Na amsa kawai ina kallon sa. Ya zauna a gefe na yana faɗin, sannu Mashkur, kaji yaro na, Allah na gode maka da ka dawo min da ɗana wanda na yi shekara da shekaru ban sa sha ido ba. Na yi mamakin kalamansa sosai saboda gani na kamar wani zautacce a yanda yake maganar, irin kamar ni ɗan cikinsa ne, kuma sunan da ya kira ni da shi tamkar dai nawan ne yake nufi. Sai na yi tunanin ko kama na yi masa da ɗansa. Na tashi zaune na ce masa, bawan Allah, me kake nufi? Ni fa ba sunana Mashkur ba, kuma ban san ka ba wallahi. Da mamakinsa ya ce, Mashukur, kai ne wallahi, kai ne ɗana da ka ɓata tun ranar da 'yan fashi suka harbe mahaifiyarka akan hanyar mu ta dawowa daga Kebbi. Please kada ka guje ni, na sha wuya na rashin ka, kai ne ɗaya taltilo da nake da shi a duniya. Don Allah kada ka ce kai ba ɗana bane, wallahi ni Alhaji Sani Kwangila ni ne mahaifinka, wallahi komai na ma sunanka ne akai, kuma dan kai kawai nake tara su. Wani mutum ne ya shigo ɗakin da sauri ya katse shi yana faɗin, haba Alhaji, wa me yasa ba za ka yi tawakali ba, ba kuma ka yarda da batuna ba? Wallahi wannan ba Mashkur ɗinka bane, wannan fa bai kai Mashkur ɗinka haske ba. Mashkur hasken fatar ka fa yayi, amma idanunka sun rufe, kamanni ne kawai tsantsa, kuma haka Allah ke ikonsa. Tun a ɗazun da muka tsince shi na gaya maka kafin ma mu zo asibitin. Alhaji Sani Kwangila ya ɗago da jajayen idanunsa ya kai dubansa ga amininsa Alhaji Zakari Madobi ya ce masa, ni ma ka kasa fahimta ta abokina, wallahi Mashakur ɗina ne, kada ka yi la'akari da hasken fata, watakila sauyin yanayi ne ya canza shi har ya kai shi ga yin duhu. Please ka taya ni baiwa Mashakur haƙuri, ka wayar masa da kai akan ni ne mahaifinsa, ya amince mun mu koma gida mu yi rayuwar mu tare, wallahi ina son sa. Ya hau kuka wiwi har da durƙusawa gabana, wanda hakan ba ƙaramin karyar min da gwiwa yayi ba. Jikina yayi matuƙar sanyi, na ji tausayin sa matuƙa, sai ni ma na hawaye na dawo jin tausayin kaina da irin rayuwata a baya. Yau gashi dattijo magidanci na roƙo na arziki wai na zamo mallakinsa, wanda kuma ga mahaifina can yayi watsi da lamarina saboda baya so na. Sai na hauzancin zuci na mai zai hana ba zan amince ba, kawai in ya so na yi zamana a gunsa kawai ta yadda zan mance da damuwata. Taken kuwa na yi na'am da shawarar da zuciyata ta bani. Alhaji Zakar na ji ya dafa kafaɗa ta ya ce, yaro ina roƙon arzikinka akan ka taimaki abokina, ka aminta da shi ya zamo mahaifinka ko na iya adadin shekaru ne, sannan ka rufa mana asiri kada ka gaya kowa, kuma ka taimaka ka zauna da mu, za mu yi maka dukkan gata, amma kada ka bar mu saboda yana da ciwon zuciya, wallahi zai iya rasa ransa yanda yake ɗinnan, ka taimaka masa. Shi ma Alhaji Zakari sai muryarsa ta haurawa zai yi kuka, dukansu suka bani tausayi. Na sako akan gadon na durƙusa gaban Alhaji Sani Kwangila, na ku dafa gwiwoyinsa na hau faɗin, na amince da kai Alhaji, amma ka sani ni ba Mashakur ɗinka bane, suna na Mafus, sunan mahaifina Alhaji Ibrahim. A yanzu ma da kuka tsince ni damuwa ce ta sa na baro gida. Da sauri Alhaji Sani ya ce min, da gaske ka amince da ni? Da gaske zaka zauna da ni a matsayin mahaifinka? Wallahi.
Na yi maka alkawari zan yi maka komai, dan Allah kada ka bari damuwa ta cutar da ni. Ina son ka a hakan, ka taimaka ka mayan gurbin Mashkur. Naji, mu tafi a hakan. Na yi murmushi na ce, na amince, ka kira ni da Mashkur ɗin, amma ka sa a ranka zan koma gaban iyayena wata ran. Alhaji Sani da ɗokinsa ya ce min ya amince, don haka yanzu idan har na warke bana jin komai zai nemi sallama mu tafi gidansa. Shi dai abokinsa Alhaji Zakari bin mu da kallo ya ringa yana jin tausayin abokinsa yanda ya shiga wannan hali. Sai da aka sallame mu muka koma gidansa. Ban taɓa ganin katon gida da kyau da haɗuwar a jihar mu ta Kaduna ba ma, ko iya gidan Alhaji Sani ka kalla sai ka tabbatar wa kanka shi ɗin hamshaƙi ne, wanda kuma a ranar ya fara nuna min gata da kulawa. Gidan Alhaji Sani tafkeken gida ne, haɗaɗɗen gida tamkar na wani kusan a jihar Kano, wanda gidan yake a jihar Kano a wata unguwa ta GRA. Masu aiki da 'yan unguwa ya ringa sanarwa cewa ɗansa ya dawo, Allah ya dawo masa da ɗansa Mashkur, har da 'yan uwansa ya sanarwa. Dama 'yan uwan nasa tsiraru ne a garin, shi asalin su ɗan Yola ne, matarsa da ta rasu kuwa 'yar Kebbi ce. Alhaji Sani Kwangila hamshakin mai kuɗi ne wanda aka kiyasin kaf a area ɗin babu mai arzikinsa, ko aminin nasa Alhaji Zakari bai kama kafarsa ba a kuɗi. Tunda ya rasa matarsa bai sake aure ba saboda ba cikakkiyar lafiya yake da ita ba. Zuciyarsa ta taɓi tun lokacin da ya rasa ɗan nasa ya kamu. A lokacin da zai kai matarsa garin su Kebbi, a lokacin ne 'yan fashi suka tare shi suka kashe matarsa saboda bai ba su kuɗin da suka buƙata ba. Iya wanda yake tare da su kuɗin miliyan 1 ne, kuma 5 suka buƙata. Take kuwa suka kashe matarsa da direbansa. Shi kuma ɗansa suka tafi da shi cikin dajin, wanda suka yi ta yi wa abokansa waya a wayar Alhajin suka ce ya turo kuɗi miliyan 10 kana su sake shi. Haka Alhaji Zakar abokin shi ya shiga tashin hankali, a cikin arzikinsa ya taɓa ya haɗo kan miliyan 7 ya tura musu, ya ce zai ciko. Da yake ɗan alkawari ne, bai yarda ya taɓa kuɗaɗen Alhaji Sani ba, ya saka gidajensa a kasuwa. To ganin yayi jinkiri yasa suka sako Alhaji Sani, suka yasar shi a cikin gari, suka zauna da ɗansa suna jiran a turo miliyan 3. Dabarar su wai in Alhaji Sani ya koma zai haɗo kan miliyan 3. Shi ko da ya samu kansa a hannunsu, Allah ya kwato shi ya dawo gida sai da ya jinya. Alhaji Zakari da danginsa ne a kansa. Ko da ya ji sauƙi ya tashi hankalinsa ya ta kiran wayar masu kidnapping ɗin nan dan ya ji ina zai tura kuɗin su sako masa ɗan yaronsa, amma ina, kullum wayarsa a kashe. Gashi ba zai iya gane gidan da suka kai shi ba, tun a ranar rufe masa idanu suka yi. To ashe abin da basu sani ba, yan bindiga aka biyo suka yo dajin a guje, tuni kuwa aka haɗa da su aka kona dajin da gidan da suke, kowannensu suka mutu har ɗan nasa Mashkur. Gwanin tausayi Alhaji Sani kullum a begen ɗansa yake gani yake kamar zai da a koda yaushe shekara da shekaru. Mahfuz ya gyara zama yana sharce gumi a goshinsa yana faɗin, bayan ci gaba da zama da ni a gidan Alhaji Sani sai ta kai mun yi sabo da shi sosai, ina ba shi girma, ina yi masa biyayya, kuma har lokacin ina tunanin gida da malam. Kullum nakan yi kuka idan na tuno irin cutar da mahaifina yi wa malam. A kullum burina na yi arziki na yaƙi mahaifina akan hakan, tunda na san malam bai da arzikin da zai maka babana a kotu, tunda komai na kuɗi ne. A lokacin da Alhaji ya ga da gasken ina tare da shi sai ya fara mallaka min kadarori wai a halali na. Yakan ce ko ya bani bai faɗi ba, in ma zan guje shi a gaba kada na bar shi har abada, domin kada asirinsa ya toni mutane su gane ni ba ɗansa bane. In ringa zuwa akai akai gunsa saboda a lokacin hankalinsa ya kwanta. Da na nemi ina so in yi karatu in ɗora daga inda na tsaya, ya yi murna da hakan. Shi ya tsaya tsayin daka, na je ƙasar Kanada na yi karatu shekara 2 jal, na dawo na haɗo result ɗina mai kyau. Amma babbar ya hana ni aiki, wai me zan nema shi kam ga dukiya nan kuma ga kasuwanci nan, in zauna akan harkokinsa. Yana da gidan mai mai suna Mashkur Petroleum, yana da motoci na hawa ba adadi, haka yana da kamfanin shinkafa. Kuɗin Alhaji ba na wasa bane, kuma alhamdulillah na yi arziki da shi na halali, domin ban yi da wasa ba wajen yin kasuwancin da ya ɗora ni. Na ringa matsa masa akan yayi aure, amma fur ya ya ce ya haƙura ya tsufa. Ko da na bijiro masa da zancen zan zo ganin malam, da ƙyar ya amince saboda gani yake wai gudunsa zan yi. Sai da muka yi a rubuce na yi masa rantsuwa da alƙawura akan zan dawo, kuma na bashi adres na gidan nan. Amma fa tun da nake ban taɓa bashi asalin labari na ba, na ɓoye masa saboda sirri yana da daɗi. A sakamakon yar Alhaji Zakari da ke so na, idan na ce ga halayyar mahaifina abin zai zo da matsala. Mahfuz ya sauke zancen a hankali tare da kallon Khadija wacce ta ji hawaye ya fara mata tsartuwa a lokacin da ya zancen wata. Khadija, ina son ki, kowa na gidan nan ya sani haka, zuciyata bata manta da ke ba. Kawai dai idan na tuna ki nakan yi kuka na more ni kaɗai, saboda na san kin min nisa, ba zan taɓa samun ki ba, tunda mahaifina ya jaza min, na san babu mai bani ki a gidan nan, wanda in aka hana ni ke ba zan ji haushin kowa ba sai na mahaifina. Amma har yanzu ina son ki, ban kuma aminta da Mansura ba, kawai su suke kiɗan su da rawarsu. Daɗi na ya sha rarrashi na akan na auri Mansura saboda ƙarfafa zumunci, yana son Alhaji Zakari domin yayi masa komai, Kuma amintarsu tun yarinta ne. Yarinya ita ke shishige min, bana ba ta fuska. Zancen da nake ma a yanzu hakan har sun tsaye da lokacin da za a mana aure nan da wata 2. Zuwan da na yi ma saboda na gaya wa malam ne, in har ya amince in koma, in bai amince ba in haƙura da komai. Amma ina neman alfarmar kada ku kore ni daga jikin ku, wallahi ina son ku, kada laifin ubana ya taɓa ni. Mahafuz ya fashe da kuka. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu tsaya ta cikin littafin Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Hunting S&S. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da zazzafar tashar nan mai farin jini, wato Hausa Top TV. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, wato comment, sai ku ajiye ta wannan shafin.